1446 Hijiriya, kuma yau 25 ga watan Maris, shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah yau zan tashi a hadisi na 140 daidai a cikin littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallafar Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi Al-Jamma'ili, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 600 bayan hijira. Za mu tashi babi na 26 cikin kitabus sala kenan, wanda asali kuma babi ne na 19 a cikin kitabus sala ɗin, a kuma cikin littafin gaba ɗaya babi na 26. Qala rahimahullahu ta'ala: babu juma'ati, babin da yake magana akan juma'a. Juma'a ɗaya daga cikin kwanaki ne na mako wacce ita ce mafificiyar rana a cikin ranakun mako gabaki ɗaya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa wa al'umma wannan rana ta juma'a. Sannan tana da waɗansu abubuwa na musamman na ibada, wanda daga cikinsu akwai sallar juma'a da aka rage azahar ta koma raka'a biyu, ko kuma aka batta a asalin inda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ta, ba a ƙara raka'a biyu ba. Kuma ake yin huɗubobi guda biyu na juma'a. Sannan ake so ma a tarbi juma'ar da asubar juma'ar a karanta, a sallar asuba a karanta suratul sajada da suratul insan. Ake so a yi wanka, a sa turare, a kuma a sanya kaya masu kyau ko sababbi, kuma a tafi masallaci da wuri, a shagala da ambatan Allah subhanahu wata'ala, kuma a guji yin kasuwanci lokacin da ake cikin yin sallar juma'a ɗin. To, wannan babi an buɗe shi ne domin faɗar wasu daga cikin matsaloli na sallar juma'a. Ta wajaba akan musulmi baligi wanda yake da lafiya, wanda yake zaune a gida ba matafi ba. Qala rahimahullah ta'ala: babun aljum'atu. An Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man ja'a minkum aljum'ata falyaghtasil. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa wanda duk ya samu a cikin ku zai je juma'a, to lallai yayi wanka. Wannan yana nuna istihbab na wankan juma'a, wanda kuma yana da kyau. Shine mai wannan littafi Bashar yake cewa: wasanna ghuslun birrawahi tasala yu'iduhu man nama aw man akala. Mai wannan littafi, Manzumatul Bashar ta fiqhu. قال رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين وهو قائم يفصل بينهما بجلوس. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana yin huɗuba a tsaye guda biyu, hudubobin ya huɗuba farko, to yafsilu bainahuma bi julusin, yana raba tsakanin hudubobin guda biyu da zama, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan yayi sai ya zauna.
Tambaya ne kila ko zai shiga ciki.
Na'am.
Wajen zaman nan na ga wasu suna yin na Larabci sai su tashi su yi na Hausa, wasu kuma na ɗan rage na Larabci kaɗan sai su yi na abin na Hausa. Wanda ya fi zama daidai?
To ita huɗu ba abin da ake so da ya dama a yi wa mutane wa'azi kuma ambaci Allah a cikinta. To manzo Allah sallallahu alaihi ta yayi da Larabci ne. To wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa lallai wajibi ne ya zama akwai wani kadar na Larabci ko da khutbatul haja ne a cikin huɗuba. Wasu kuma suna ganin dole huɗuba sai dai ta zama da Larabci, tunda manzo Allah sama da Larabci yake yin ta, tunda ta haɗu da sallar juma'a, kuma dole ya zama ita ma ta ɗauki ɗabi'ar sallah. Wasu kuma suka tafi, kuma shine magana mafi inganci, ita huɗuba manufar ta faɗakar da mutane, a yi wa mutane faɗakarwa da yaran da suke iya ganewa. To mu a da, musamman Malikawa namu na nan, Sun tafi akan yin huɗuba da Larabci kawai. In an gama sai a samu wani kafin a yi huɗuba, ko na'ibi ko wani ya fassara. To amma yaɗuwar sunna da wayewa da ake samu sai ya zanto aka fahimci cewa da Larabcin mafi yawa mutane ba sa ji, sai aka zo ake fassarawa. To farko farkon waɗanda suka fara fassara huɗuba akan mimbari kusan shekara 30 baya ko 20 da wani abu, yawancinsu sun fara ne ta hanyar su yi huɗubar Larabcin da aka saba, in an zauna sai su tashi su yi huɗubar Hausa. To da yake Hausa ba ta kai Larabci taƙaice magana ba, wani lokacin sai ya zama huɗuba ta biyun ta fi tsayi ma fiye da ta ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a yanayin sunnarsa yana takaita huɗuba ta biyu ta zama bata kai huɗuba ta farko ba. Wannan yasa yau da gobe yau da gobe wasu malaman sai suke ganin cewa shi Larabcin lallai sai an yi shi gwargwado, musamman idan malami da kai yake huɗuba, wani lokacin Larabcin yakan iya bulbulo masa da ma'lumat ɗin. Idan ya gama girka ma'lumat ɗin, to a takaitaccen lokaci in huɗuba za ta ɗauki minti 30, to sai larabcin minti 5, sai kuma ya ƙarasa yin yaren da za a fahimce shi na kamar minti 20, sai zama ya samu minti 25 a tsaye. A ko da ya kai minti 20 ɗin ya kusa gama abin da ya kamata ya faɗa na saƙon da huɗubar take ɗauka, ya rage saura ɗauraya, sai ya zauna ɗan ragowar minti 5 da ya rage, sai ya tashi kuma ya yi ɗauraya, shi kenan. Wannan shine abin da na fahimta game da abin da ya shafi taƙaita huɗuba ɗin ko kuma fassara ta da wani yare daban. To shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin huɗuba, sai kuma ya zo ya yi huɗubobi guda biyu, yana raba tsakaninsu da zama. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة، فقال: صليت يا فلان؟ قال: لا. قال: قم فاركع ركعتين، وفي رواية: فصل ركعتين. An karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana wani mutum ya zo a daidai lokacin manzo Allah sama yana wa mutane huɗu ba ranar Juma'a. Sai manzo Allah sama yake ce masa: "Wani, kayi sallah nafila kenan?" Sai ya ce a. Sai manzo Allah sama ya ce: "Tashi kai nafila." A wata ruwaya: "Tashi kai raka'a biyu." To wannan nafilar da yayi sunanta raka'ata ko tahiyatul masjid, sunanta tahiyatul masjid. To tahiyatul masjid babu saɓani akan cewa sunna ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lazimce ta, yana yin ta ko yaushe. To abin da aka yi saɓani shine idan mutum ya shigo liman yana huɗuba, shin ya kamata ya tahiyatul masjid ko bai kamata ba? To a nan wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa lalle lalle sai yayi tahiyatul masjid. Imam Shafi da Imam Ahmad da kuma ahlul hadith sun tafi akan cewa lalle sai yayi tahiyatul masjid, suka kafa hujja da wannan hadisi. Amma Malik da Abu Hanifa kuma suka ce a zai mutum zai zauna ya saurari huɗuba, saboda Ubangiji subhanahu wataala ta yi wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, kuma a cikin huɗuba akwai karatun Qur'ani. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yake cewa idan ka ce da abokinka "Ansit yawmal jum'ati faqad laghawta." Sai suka ce to wannan hadisin abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi saboda yana cikin wani yanayi ne, manzo Allah sama yana so mutane su kalle shi su taimaka masa bayan an idar da sallah. To su kuma wancan suka kafa hujja da cewa a'a, wancan fastami'u lahu wa ansitu da kuma hadisin cewa idza qulta li sahibika ansit yawm al-jum'ati faqad laghawta amun ne, wannan hadisin kuma yukhassisuha. Warrajih wal ilmu inda Allah, mutum zai iya yi. Abu Hanifa da Imam Malik sun kawo amsoshi da yawa akan hana yin sallah. To gaskiya dai amsoshin ba za su tsaya a gaban wa'ancan hujjojin da dalilan ba, wallahu alam. Haka mutum in ya zo ko da liman yana huɗu ba zai iya raka'ata tahiyatul masjid, shikenan. قال رحمه الله تعالى: عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. Idan ka ce da abokin zamanka yi shiru kuma alhali liman yana huɗuba, to faqad laghauta, Haƙiƙa kayi lagau. Abinda ake nufi da lagau kuma shine kayi abin da yake ba kyau, kayi abin da yake ba kyau, kuma wannan zai iya zaman maka sanadiyar da zai taɓa maka ladan sallar juma'a. Wannan wai ka ce da shi ma ansit kenan, shi kuma idan yayi magana to ba shi da juma'a, kamar yadda wani hadisin ya nuna. قال رحمه الله تعالى: عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رجلا تماروا في منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أي عود هو. An karɓo daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa wani mutum, wayansu mutane sun yi gardama akan mambarin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, min ayi udin hu, daga da me aka yi shi. Faƙala Sahalun, sai Sahal yake cewa min tarafa'il ghabati, wato an yi shi ne da katako na wata itaciya da ake kiranta tarfa'ul ghaba. Wannan itaciya ko kuma wannan bawo na wannan tarfa'ul ghaba din yakan iya tara itace, kuma akan yi amfani da shi da za a iya sassaƙa mimbari da shi. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama alaihi fakabbara, kuma na taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsaya akan wannan mimbari, fakabbara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kabbara. Wa kabbara nasu wara'ahu, mutane ma suka yi kabbara bayan sa. Wa huwa alal minbari, yana kan minbari. Summa raka'a fa nazala al-qahqara, sai ya ruku'u, sai ya sauko da baya baya, hatta sajada fi aslil minbar, da ya tashi sai ya sujada a jikin tushiyar mimbarin, bakin inda matattakalar take. Thumma ada hatta faraga min akhir salati, sannan ya koma kan mimbari har ya gama sallarsa. Summa aqbala ala an-nasi faqala: ya ayyuhan nas, inna ma sana'tu hadha lita'tammu bi fi salati wa litu'allimu salati. Sai manzo Allah sun ake cewa haƙiƙa na yi haka ne dan ku koyi da ni a sallata kuma ku koyar da sallata. Wa fi lafdhin: fa sallahu alaiha thumma kabbara alaiha thumma raka'a wa huwa alaiha thumma nazala al-qahqara. A ce kawai da zai sauko ne, ya sauko da baya baya dan kai ya karkace gaburan alƙibla, sai ya yi sujada. Wannan yana nuna maka cewa mimbarin Annabi sama a sama yake, sai an ɗaga an hau. Kaga summa nazala, sai ya sauko. Kuma ita huɗu ba in dai ba wata larura ba ana yin ta ne akan mimbari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lazimci yin ta akan mimbari. To amma a zahir wannan hadisin kamar fadowa nan yayi, munasabarsa da babu munasaba ce mai dan a baya baya take, tunda magana take akan icen mimbari. Shi yasa za ga a wasu nusakh din babu wannan hadisin anan. Za ga daga hadisin Jabir sai hadisin Abu Huraira. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallama qala: man ightasala yawm al-jum'ati ghusl al-janabati thumma raha fi as-sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badana. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas yana cewa wanda duk yayi wanka ranar Juma'a irin yadda ake yin wankan janaba, ko da ba janaba ce da shi ba, sannan ya zo ya tafi masallaci a sa'a ta farko, faka annama qarraba badana, to ladan da za a bashi kamar ladan ya ba da sadakar raƙumi ne. Wa man ra'a fi sa'ati saniya, wanda ya tafi a sa'a ta biyu kuma, faka annama qarraba baqara, kamar ya ba da saniya ne sadaka. Wa man ra'a fi sa'ati thalithati faka annama qarraba kafsha, wanda ya tafi a sa'a ta uku kamar ya ba da sadakar rago ne aqran, wanda yake da ƙaho. Wa man ra'a fi sa'ati rabi'ati fa ka'annama qarraba dajaja, wanda ya kuma tafi a sa'a ta huɗu kamar ya ba da sadakar kaza ne. Wa man ra'a fi sa'ati al-khamisati fa ka'annama qarraba bayda, wanda ya tafi a sa'a ta biyar kuma kamar ya ba da sadakar kwai ne. Fa idza kharaja al-imamu, idan liman ya fito, hadaratil mala'ikatu yastami'una dhikr, sai mala'iku su dakatar da rubuta lada na musamman ga wanda ya zo da wuri kenan. Su ma sai su shigo masallaci su ci gaba da sauraron ambatan Allah, shine huɗubar da za a yi. Wannan as-sa'a din Malamai sun yi saɓani wajen ta'ayininta. Imam Malik alaihi rahmatullah ya tafi akan cewa idan aka ƙirga sa'atun nahar, lokacin yini, yini yana da sa'a 12, dare ma yana da sa'a 12. Idan ka ɗauka tun kowace sa'a tana da sunanta a Larabci, akwai sunayensu. Sa'ar ƙarshe ita ce atama, akwai al'awwal, akwai waye-waye, duk suna da sunayensu, istilahinsu na falaki. Ko ta yini zuwa sa'a ta shida a nan ake yin azahar. Da haka ana kaiwa sa'a ta shida rana take yin zawali. To wannan sa'atul ula zuwa sa'atul sadisa ɗin da manzo Allah ya faɗa a wajen Imam Malik, gaba ɗaya ana ɗaukar sa ne daga sa'a ta shida. Ma'ana sa'a ta shida ita ce za a kasa ta kaso shida, ko kuma sa'a ta biyar wacce ita ce za ta kai ka zuwa sa'a ta shida. Saboda ai ita juma'a a lokacin azahar ake yin ta, ba'da zawal. To a sa'ad da zawal yake zuwa, misali yanzu idan ka ɗauki lokaci, yanzu in ka duba za ka ga sallar asuba ana yin ta 5:30, mu ce 5:30. Azahar kuma ana yin ta 12:45. Ko kuma mu ce wato za mu ce asuba ana yin ta 5:30, magariba kuma a yi ta 6:50 a Sakkwato. Wannan dama shine yini ai. To ka lissafa 5:30, 6:30 awa 1, 7:30 awa 2, 8:30 awa 3, 9:30 awa 4, 10:30 awa 5, 11:30 awa 6, 12:30 awa 7, 1:30 awa 8, 2:30 awa 9, 3:30 awa 10, 4:30 11, 5:30 awa 12 da minti 20. To sai ka ɗauki calculator ka, awa 12 da minti 20, ko ba haka ba? Awa 12, sai ka ce 60 sau 12 plus 20 zai baka awa 740. Sai ka raba shi gida shida, sai ka ce awa 123, minti 20, 123. To minti 123 awa nawa kenan? Awa 2 da minti 3. Shi kenan. To sai ka ɗauko asubarka 5:30 ko? To ƙara mata awa 2 da minti 3. Kaga 6:30, 7:30 da minti 3, to shine sa'a farko. 8:30, 9:30 da minti 6 ita ce sa'a ta biyu. 10:30, 11:30 da minti 9 ita ce sa'a ta uku. Ko? Haka ne? 11:30. Sai kuma 12:30. A to na ɗan yi kuskuren lissafin gaskiya, ya matse da yawa. Abinda nake so in ce shine idan ka raba tsakanin azahar da asuba, za ka kasa su kaso, za ka raba su. To kaso na ɗaya ban da shi, kaso na biyu ban da shi, kaso na uku ban da shi, kaso na huɗu ban da shi, na biyar ɗin yana cika. To a nan za ka fara, za ka kasa shi shi kuma biyar. Misali in ya kai awa 2 ɗin, sai ka raba shi gida biyar. Awa 2 a raba shi gida biyar. Zai ba mu minti nawa kenan? Awa 2 minti 120 a raba shi biyar. 120. Aka ce 120, 120 divided by 5. To minti 24. Shikenan idan ya zanto ƙarfe 10, 11 shine sa'a ta biyar za ta shiga. Kaga zuwa 12, 12:45 lokacin azahar yayi ko? To in ya zama wannan ne lokacin, to sai ya zanto daga 11 da 11 zuwa 24 shine sa'a ta ɗaya. Sannan 11 zuwa 48 shine sa'a ta biyu. Sannan sai ka da 48 sai ka ƙara 12 da minti da kwata misali shine sa'a ta uku. Sai ka ƙara 12 da rabi kamar da minti kaza shine sa'a ta uku, ta huɗu kai. Sai ka ƙara har zuwa daidai lokacin da liman zai fito. Ka gani?
Kenan lokacin yana da alaƙa da masallaci.
Yana da alaƙa da lokacin da a nan ne azahar take shiga. Wannan shine abin da Malik ya tafi akai. Khalafahu ghayruhu. Ghairu Malik na jumhur, ghairu Malik na jumhur su kuma sun tafi akan cewa a'a, tun daga bayan sallah asuba. Dan haka shi yasa idan mutum ya fito tun bayan asuba kawai ya fito sallar juma'a shine sa'a ta ɗaya, sa'a ta biyu ka ƙara awa 2, sa'a ta uku ka ƙara awa 2, haka har zuwa lokacin da liman zai fito. A cikin Malikiya akwai Ibn Habib a cikin Alwadiha ya fito ya soki ra'ayin Imam Malik akai, har ma yi kakkausan murya cewa mutane sun zo suna so su canja wa mutane fahimta, duk da cewa bai kama sunan Malik ba, amma dai ra'ayin Malik yayi wa raddi. Kuma shi ma Ibn Habib, Abdulhamid ibn Habib, Maliki ne, yana duk da dai cewa ba wai ya gamu da Imam Malik ba ne, amma dai Maliki ne kabir. To Ibn Rushd, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Albayan wa Tahsil ya yi bayani mai kyau, ya yi kuma raddi ga Ibn Habib, raddi na ilimi. Ibn Abdulbarr a cikin Al-Istidhkar tatarraqa ila al-mas'ala, yayi magana sosai, kuma duka abin da suka haɗu maganar su take nuni. Haka Abul Walid al-Baji ma a cikin Al-Muntaqa, sharhin Muwatta ta Imam Malik. Shi Imam Malik abin da ya ce shine, shi dai ya taso a Madina, malaman su yawancinsu a wurin manyan tabi'ai suka yi karatu, kuma wasu 'ya'yan manyan tabi'an ne ma. To su kansu malamansu ba su taɓa ganin lokacin da a Madina iyayensu da malamansu tabi'ai waɗanda suka haɗu da sahabban da a gabansu manzo Allah ya rayu ya faɗi wannan abin, ba su taɓa ganin ana zuwa masallaci a wannan da sassafe ba. A wannan lokacin da Imam Malik ya faɗa, a lokacin suka tarar da adrakun nasa, haka suka ga mutane suna zuwa. Ba zai yi kuma a ce gaba ɗayansu sun fahimci hadisin manzo Allah sun ki aiki da shi. Sai dai kenan su sun gane mai manzo Allah ke nufi da man ja'a fi sa'atul ula. Ashe as-sa'atul ula din lissafin su yana farawa ne daga sa'ad da fiha zawal. To sai a fara min bidayatiha ila lokacin da liman zai fito. An fahimta ko? Kamar daga ƙarfe 11 ko daga ƙarfe 10 haka zuwa ƙarfe 12:30, muƙaddara a haka. A kullum bi hasabi, ya danganta da yanayin lokacin weza ɗin da kuma yanayin agogon da kuma sanda liman yake fitowa. Ya rage matsala. To idan kuma liman ya yi jinkirin fitowa fa, sha'anuhu bidhak. Amma dai lokaci na cika, su mala'iku za su zo su ci gaba da karɓar da sauraron da wannan da sauraron ambatan Allah. Shi yasa a ciki akwai kwadaitarwa cewa liman kada ya ringa gaggawa fitowa sai dab da zawali, don ya ba wa mutane dama su cika wannan damar da suke da ita. Sannan kuma akwai falalar mutum ya yi ƙoƙari ya zama sabbaqun ilal khairat. Walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Muna gana, muna sanar da waɗanda suke komai su ne akan gaba, kuma mun san waɗanda komai su ne baya baya. Qala an Salamata ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala kana ashabu ash-shajarati wa kana min ashabi ash-shajarati qala kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salatal jum'ati thumma nansarifu wa laysa lil hitan dhillun nastadhillu bihi. Wa fi lafdhin kunna najma'u ma'a rasulillahi nujma'u kunna nujammi'u ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza zalat ash-shamsu Thumma narji'u fa natattabba'u al-fai'a. An karɓo daga Salamatu ibn al-Akwa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya kasance yana cikin ashabu shajara, waɗanda da su aka je umratu, da su aka tafi umarar da aka yi sulhun Hudaybiya a nan. Yana cewa da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mubaya'a ta shajara, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yarda da su. Yake cewa kunna nusalli ma'a Rasulullah sama salatal juma'ati, mun kasance muna yin sallah wa ala alihi wa sallama sallar juma'a, summa nansarifu, sannan an idar da sallah muna komawa, wa laysa lil hitani dhillun nastadhillu bihi. A lokacin ma bangwaye da garuna inuwa ma ba inuwarsu tana jikinsu, bata fito ba ta inda zaka iya bin inuwar kaɗan ji inuwa. Wannan yana nuna kenan daidai lokacin zawali suke yin sallar juma'a. To wannan dalalar wannan hadisi ta sa malamai sun yi saɓani akan wani lokaci ne bidayatu waqtil juma'a. Al'a'immatu thalatha, jumhur kenan, adal Imam Ahmad ko adal Imam khala Imam Ahmad, sun tafi akan cewa lokacin ta yabtadi'u bi zawali shams, kamar lokacin sallah azhar, wanda sai rana ta yi zawali tukuna. Suka kafa hujja da hadisin Bukhari daga Anas dan Malik cewa kana Rasul sallama yusalli al-jum'ata hina tamilu shams, za su ma yana yin sallar juma'a idan rana ta yi zawali. To amma Imam ruwaya da tafi shahara daga gare shi ya tafi akan cewa lokacin sallar juma'a yana shiga ne daidai lokacin sallar idi, kamar daga ƙarfe 9 na safe kenan zuwa 8 da wani abu. Imamu Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama, ya kafa hujja da wannan riwayar ta wannan hadisin, saboda in har za ku yi sallar juma'a da take kunshe da dogon karatu, kamar yadda ke cikin hadisin Ammar ibn Yasir, inna isara khutbatir rajul wa tuli salatihi ma'innatu min fiqihi. Ba wanda kuma yake Annabi sallallahu alaihi wasallam fiqihu, yakan tsawaita sallar juma'a kuma ya huɗuba ta mintuna, ka kaddara ta da minti 10 ko minti 15 ya faɗakar da mutane. Sannan ka kaddara a yi sallah ta minti 15 aƙalla dai, da sallah da juma'a da komai, ka kaddara a yi minti 30. To a kai ka san to lalle wannan sallar bai huce a ce an yi ta daga ƙarfe 10 zuwa 10:30 ba, ko daga 10:30 zuwa 11. To kuma ko 11 zaka ga a lokacin rana ta fara fitowa, in ta fara hasko bango to inuwa ta fara saukowa ƙasa. Walaysa lil-dhilli walaysa lil-hitani dhillun nastadhillu bihi. Imam Ahmad ya kafa hujja da hadisin Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa kana sallama yusalli al-jum'ata, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana sallatar, yadhhabu thumma nadhhabu ila jimalina, sannan mu tafi bargar raƙumanmu ko garken raƙumanmu, fanirihuha hatta tazula shams, mu ba su dama su kiwo har zuwa wannan. Kuma hujjar ta Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama, tana da ƙarfi. To wannan hadisan duka hadisai ne ingantattu. Wancan hadisin, wannan hadisin na wannan babin hadisi ne muttafaqun alaihi. Wancan hadisin na Imam Ahmad, hadisin Jabir kenan, hadisi ne ingantacce. To dole jumhur sai sun kalli wannan hadisin. Kamar mu Malikiya da sauran jumhur suka ce ba za a tafi, ba za a yi wannan, ba za a yi sallar juma'a ba sai lokacin sallar azhar. Imam Shaukani, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo jawabi a cikin Nailul Awtar. Daga cikin jawabin da ya kawo yake cewa wala malja'a ila ta'wilati almuta'assifati allati irtakabaha aljumhur. Wayannan duk amsoshin da jumhur suka yi da tawilatu da suka yi fa ba wani dalili da zai sa a karkata zuwa gare su. واستدلالهم بالأحاديث القاطعة بأن النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة بعد الزوال لا ينفي الجواز Dan an ce manzo Allah sama yayi sallar azhar bayan rana ta yi zawali baya kuma hana cewa manzon Allah yayi kafin wannan lokacin. To amma magana mafi inganci shine al'aula shine yin sallar juma'a bayan rana ta yi zawali, saboda wannan ya fi dacewa da abin da shine mafi yawa a cikin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da al-khulafa min ba'di. Imam Malik a cikin wadda ya kawo a kissar Aqil ibn Abi Talib cewa ana shimfiɗa masa tsimfisa. Tsimfisa kamar wata shimfiɗa ce babba, sai i zauna ranar Juma'a kafin liman ya fito ya ci gaba da bada kamar fure huɗu ba ce, amma shi ba wa'azi yake ba, tarihin Larabawa yake bayarwa da nasabar Larabawa, tarihin Quraisha da ayyamul Arab da sauransu. Kuma sai wasu suke zuwa masallaci da wuri dan su ribaci wannan lokacin. To idan rana ta fara fitowa a hankali a hankali, tun suna cikin rana, a tun suna nesa da inuwa, to idan inuwar masallacin ta zo daidai tsimfisar, to sai kaga Umar ya fito kullum, ma'ana rana na yin zawali Umar yake fitowa. To shikenan sai Aqilu ya dakata, sai Umar ya hau minbari. To kaga wannan ya nuna mafi yawan abin da suke yi shine suna yin sallah ne ba a lokacin, sai lokacin rana ta yi zawali. Wani lokacin idan aka ce za a yi sallar kafin zawali, to mutane kullum suna son sauƙi a cikin al'amura. Wannan son sauƙin kuma zai bayi zuwa ga duka masallatan za su tashi daga lokacin yin sallar juma'a a ce bari a koma lokacin zawali. Amma dan baganar jawas, wannan babu yadda za ka yi ka kora jawas ɗin. Tabbas jumhur sun yi ta'awilatu da yawa, amma kamar yadda Shaukani ya faɗa akwai ta'assub a cikin ta'awilatun, wallahu a'lam. Amma abin da ya fi shine a yi sallah lokacin da mutane za su samu dama su zo masallaci, kuma lokacin da zai zama babu mashakka a ciki, babu haraj, shine wannan lokacin. Wannan sai zama ghayatu mafi shine bayanul jawaz. Sheikhul Albani, Allah ya ji kansa rahama, intasara li hadha ar-ra'y a cikin Tabihu Sajid, ya kawo kuma ya ƙarfafa hujjar cewa za a iya yin sallah kafin rana ta yi zawali, sallar juma'a. Kuma har anan akwai waɗanda suka yi riko da wannan ra'ayi kuma har suka ɗabbaka sallar juma'a, kuma suna da dalilansu da hujjojinsu. Amma dai zaka ga al'aula shine tafi, musamman wasu za a iya fitinar su a cikin imaninsu da addininsu saboda rashin ƙarancin karatu mai yawan da za su iya ganewa. Kuma karantar da mutanen da yi musu bayani ma kaɗai zai iya isa ya zama ya biya buƙata ko da ba a ɗabbaka a aikace ba. In kuma an ɗabbaka ɗin a yanayin da mutane za su iya fahimta su gane, babu laifi. Kamar yadda baza Allah sama yake cewa da Sayyidina Ali, wa haddithin nasa bima ya'rifun wa da'a ma yunkirun. Da abin da mutane suka saba da shi ka ci gaba da yi musu magana a kansa. Abin da ka san mutane ba sa so, ƙyale su, tunda ba ci akai dole sai wannan ba. Aturiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu, so kuke yi ne a dinga ƙaryata Allah da manzansa? Allahu a'lam. To sai a ƙarshen hadisin yake cewa kunna nujammi'u ma Rasulullah sallallahu, mun kasance muna yin sallar juma'a tare da manzo Allah sallallahu idza zalati shamsu, in rana ta yi zawali. Thumma narji'u, sai mu koma na tatabba'ul fai'a ma a lokacin tun inuwa ta fito sai mu dinga bibiyarta. Kaga wannan duka ya kawo ɓangarorin guda biyu ko. قال نبي هريرة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة وهل أتاك حدي وهل أتى على الإنسان سورة الإنسان كان إن قدمت دوانا أفرقه. قال رحمه الله تعالى باب العيدين، باب العيدين. Za mu shiga babi na 27. Qala rahimahullah ta'ala, babin da yake magana akan sallar idi ta babbar sallah da ƙaramar sallah, wanda kuma idin babbar sallah da ƙaramar sallah idi ne guda biyu da Ubangiji subhanahu wataala ya hore wannan al'umma domin godiya gare shi. Idin ƙaramar sallah, munna Allah ya ba da dama da iko na sauke farilla ta azumi da kuma ba da zakafin da kai, kuma ana sa ran Allah ya gafarta mana. A ci a sha, a yi raha, a saka sababbin kaya, a yi ziyarce-ziyarce, to sai kuma a yi zakafin da kai kafin nan, sannan sai a fita a je a yi sallah Ta idi raka'a biyu ana kabarbari domin godiya ga Allah, sannan kuma liman ya zo ya huɗuba guda biyu. Shi kuma idin babbar sallah, shi kuma idi ne na nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan kammala farilla ta hajji da kuma riska Arfa, da kuma fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta wa bayansa waɗanda suka riski Arfa da kuma waɗanda suka yi azumi ranar Arfa don neman Allah ya yafe musu zunubansu. Manzala sama ya lazimci sallar idaini iya tsawon rayuwarsa har ya koma zuwa ga Allah. An kira su da suna idi saboda yana dawowa ne duk bayan shekara. قال رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Sayyidina Abubakar da Umar, manzala sallama da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun kasance suna yin sallar idi ta ƙaramar sallah da babbar sallah kafin su yi huɗu. Sama yawmal adha ba'da salati faman salata wa nasaka nusukana faqad asaba. Manzala sama yayi mana huɗuba a ranar idin babbar sallah. Bayan an idar da sallah yake cewa wanda duk yayi sallar idin nan tare da mu, kuma bayan an idar da sallar idi ya je ya yanka ragon layyarsa, faqad asaba nusuka, haƙiƙa ya samu ladan layya. Wa man nasaka qabla salati, wanda kuma kafin ya taho masallaci ya fara yin yanka kafin a zo sallah, fala nusuka lahu, to wannan ba za a ƙirga masa shi a matsayin layya ba. In yana da hali sai ya nemi wani ragon ya sake yankawa. Faqala Abu Burdata ibn Dinarin khalul Bara ibn Azib. Abu Burda wato rafani na Bara ibn Azib, dan uwan mahaifiya shine rafani. Sai ya ce, ya Rasulullahi, inni nasaktu shati qabla salati wa araftu anna al-yawma yawmu aklin wa shurbin. Ni fa na riga na yanka akuyata kafin in taho idi, kuma na san dama yau ranar ci da sha ce. Wa ahbabtu an takuna shati awwala ma yuzbahu fi baiti, kuma dama na so ne a ce akuyata shine farko abin da za a fara yankawa a gidana. Fa zabatu shati wa taghadhaitu qabla an atiya salata, shine ni na yanka ta na yi kalaci ne karin kumallo da ita kafin ma in zo masallaci. Kala, sai manzo Allah subhanahu wa cewa shatuka shatu lahmin, to akuyar ka dai akuya ce ta farfesu da balangu da nama, amma ba ta layya bace fa. Qala ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa inna indana anaqan lana jaz'atan. To ya Rasulullahi, ai muna da wata ƴar kyalla a nan gida, wata akuya, to wacce ta riƙa ta kai munzali, hiya ahabbu ilaina min shatayn, mu gwanda ka ba mu ita akan ka ba mu akuya biyu. Afa najzi afa tajzi anni ya Rasulullahi, zan iya zuwa in yanka ta za ta yi billayya? Qala na'am, walan tajzi an ahadin ba'daka. To amma duk da haka kai wannan ta kai taimaka layya, amma wani wanda ba kai ba bata kai ta masa layya ba, wanda ba kai ba bata kai ta masa layya ba. To a nan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana mana bayani akan cewa ga irin lokacin da ya kamata a yi layya, kuma ga lokacin da bai kamata a yi layya ba. Shi wannan Abu Burda ɗin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya yi layya kafin lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kafin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ana yin layya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce masa lallai ya fasa. To a nan da yake cewa wannan ya ƙaramar akuyar tawa za ta iya isa a yi layya, to a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa rukhsa saboda kasancewar kaman bata kai a yi layya da ita ba, bata cika shekara ɗaya ba. To amma manzon Allah ya masa rangwame. Wannan shi ake kira waqi'atu ain. To kuma ka'ida tana cewa waqi'atu ayan la taslu hukuman lil umum. Abinda manzon Allah ya aka yayi shi, wanda asali ya faɗi yadda za a yi shi ba haka ba, sai wani dalili ya sa ya gudanar da shi akan wani, to ana tsayar da hukuncin Akan iya wannan ɗin, ba a tsallakewa. Ɗan su minti mu 40. Yawwa. Ina so sai mun kai full episode ne. Yawwa. Eh? Eh, na gane, Allah ya maka albarka. Sosai ka kyauta. Ina duba adadin abin da ya mana saura ɗin ne. To sai a ce to wannan waqi'atu ainin ce. Kamar misali mutumin da ya zo ya sadu da iyalinsa a Ramadan, kaga duk irin nau'in kafara ya ce ba zai iya ba. Aka kawo sadakar dabinan ma aka ce ije i bayar, ice a ala baitin ahli baitin afqara minni wallahi ma baina labataiha, tsakanin labatai Madina har sharqiyya da gharbiya ko tsakanin Uhud da ina ne, ba wani gida da ya kai talauci, za a ce to je ka ci. To kaga ba za ka ce kai ma a mai fatawa wani ya zo kai masa haka ba. Wannan waqi'atu ainin ce, shi kadai aka yi wa. A wannan matar Abu Huzaifata, Abu Huzaifata Ibnu Uqbah ibn Abi Mu'ayth, Allah ya ƙara yadda gare shi, tana wato Salim an riga an da ɗansu ne, sun mai da shi ɗa na tabanni. To kuma daga baya sai aka zo aka haramta tabanni, sai ya zama ba zai dinga shiga gidan ba. Sai ya zama yanzu ta zama ba maharamansa ba, amma yana shiga gidan yana ganin ta, sai sa Abu Huzaifa baya jin daɗi. Sai ta zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ki shayar da shi kawai, sai ya haramta a gare ki. Ya Rasulullahi, babba ne fa. Ya ce ardi tarumi lahu, ki shayar da shi kawai. Ce ya Rasulullahi, balagha mablaghar rijal, ya zama namiji fa. Manzo Allah ya ce ardi'ihi tahrimi lahu, ki dai shayar da shi kenan sai ya zama haram. Ya Rasulullahi, hagge mu fa yake da shi. Sai ya ce ardi'ihi tahrimi lahu, sai ta shayar da shi, sai ya haramta a gare shi. To kaga wannan hadisin ya inganta cewa manzo Allah ya ba da umarni an shayar da Salim. To amma ba zai zama salo kuma na kowane mutum babba don yana so ya zama muharramin wata mace ajnabiya sai kuma ta zo ta shayar da shi. To ba gwanda ka shiga gidan ba da a shayar da kai, ta yaya ma tukunna za a shayar da mutum? Kaga ai wannan ba ƙaramin aiki. To sai ake cewa wannan waqi'atu ainin ce, su kuma waqi'atu ayan la taslu hukman lil umum. Barakallahu fikum. Qala rahimahullahu ta'ala: عن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر ثم خطب ثم ذبح وقال: من ذبح قبل أن يصلي فليذبح أخرى مكانها، ومن لم يذبح فليذبح بسم الله. An karɓo daga Jundubi ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sama yake cewa kai manzo Allah sallama ranar sallar yayi mana huɗuba, yake ce yayi mana sallah, sannan ya zo yayi mana huɗuba. Wannan ya nuna ana yin sallah sannan a zo a yi huɗuba. Sannan ya zo ya yanka, a jere ake yin su. Sannan ya ce wanda duk ya yanka kafin mu yi sallah to ya je ya nemi wata dabbar ya sake yankawa, wanda kuma bai yanka ba to yanzu ya je ya yanka dabbarsa. قال عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة يوم العيد، فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بلا أذان ولا إقامة، ثم قام متوكعا على بلال فأمر بتقوى الله تعالى وحث على طاعته ووعظ الناس وذكرهم، ثم مضى حتى أتى النساء فوعظهن وذكرهن فقال. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na halarci idi tare sallah ranar idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya fara yin sallah sannan yayi huɗuba. Kuma ita huɗubar sallar da ake yi ba a yin kiran sallah. Da an fito filin idi, in an tabbatar lokaci yayi, liman yana fitowa kawai tashi ake yi sai a yi sahu. Allahu akbar, Allahu akbar, ayi kabbara bakwai, sai kuma liman yayi Fatiha, yayi sura, sai ya ruku'u, ya dago, ya yi sujada, ya dago, sannan ya sake kabbara guda biyar, sai ya ruku'u, ya dago, ya yi sujada, ya dago, sai ya tahiya, ya sallama. Yana gama sallama kuma sai ya tashi ya huɗuba. In ya huɗuba ta farko sai ya zauna, sai ya ƙara yin huɗuba ta biyu.
Ta huɗu juma'a kenan.
Eh, ka ba huɗuba juwa. Wasu suna ganin huɗuba ɗaya ake yi, amma arrajih gaskiya huɗuba biyu ne sallar idi. To sannan bayan ya gama yin huɗu bila adhanin wala iqamatin, thumma qama mutawakki'an ala Bilal, sannan maza su ma ya tashi yana dafa, yana mai dafa Bilal, fa amara bi taqwallah, yayi huɗuba ya umarce su da aji tsoron Allah, wa hassa ala ta'atihi, yayi musu Ya kodaitar akan ayi wa Allah da'a. Wa wa'adan nasa, yayi wa mutane wa'azi, wa zakkarahum, ya tunatar da su. Thumma madha, sannan manzo Allah sama ya shige, hatta ata nisa, sai da ya je wurin mata, fa wa'azahunna wa zakkarahunna, shi su bai musu wa'azi, ya tunatar da su. Fa qala, sai ya ce: ya ma'sharan nisa'i tasaddaqna, ya ku taron mata, ku dinga yin sadaka, fa inna kunna aktharu hatabi jahannam, domin ku mata ku ne kuka fi yawa. Alhamdulillah. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Farallahu lana lakum. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce domin yawancin mata ku ne wato makamashin wutar jahannama. Faqamat imra'atun min sitatin nisa'i, sai wata mata daga cikin tsakiyar mata sai ta tashi, sai ta ce a safa'a al-khaddaini. Sai wata mata ta tashi daga can tsakiyar sita, shine wasatin nisa'i, ay jalisatin wasatahunna. Safa'a al-khaddaini, wacce matan nan take da wato baƙin baƙin kumatu ko kundukuki. Amma as-saf'u abin da yake nufi shine as-sawadu. To wannan sifar matar kenan. Qalat, tace: lima ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, me yake janyowa mata su zama su suka fi yawa a wuta? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: li anna kunna tukthirna shakata, domin kuna yawaita koke, ƙorafi, wa takfurna al'ashira, kuma kuna yawan butulcewa abokin zaman ku, miji kenan. Faja'alna yatasaddaqna min huliyihinna. To dan Allah ya ije musu wannan jarabawa, sai suka fara yawan sadaka min huliyihinna, daga kayan kwalliyarsu. Yulqina fi thawbi Bilalin min aqratihinna, min aqritatihinna. Sai suka dinga jefawa a cikin tufafin da Bilal ya zo da shi, suka dinga jefa kwandagensu da 'yan kunnayensu. Qurt shine guda ɗaya, aqrita kuma su ne da yawa. Wa khawatimihinna, da kuma zobbansu, ta bayarwa, suka ta bayarwa. قال رحمه الله تعالى: عن أم عطية نسيبة الأنصارية، عن أم عطية نسيبة الأنصارية رضي الله عنها قالت: أمرنا، يعني تعني رسول الله، تعني النبي صلى الله عليه وسلم، أن نخرج في العيدين العواتق وذوات الخدور، وأمر الحيض أن يعتزلن مصلى المسلمين. وفي لفظ: كنا نؤمر أن نخرج يوم العيد حتى نخرج البكرة من خدرها، وحتى نخرج الحيض فيكن خلف الناس فيكبرن بتكبيرهم ويدعون بدعائهم، يرجون بركة ذلك اليوم وطهرته. An karɓo daga Ummu Atiya Nusaib al-Ansariya, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa: amarana, ya umarce mu. Waye kira? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan har ka ji sahabi ya ce sunna ne a yi kaza ko an umarce mu a yi kaza, to wannan maganar min qabilil marfu, kamar da Ibn Salah ya faɗa. Iraki yake cewa: qaulu sahabiyyi min as-sunnati aw nahwa umirna hukmuhu ar-raf'u walau ba'da an-nabiy qalahu bi'asirin 'ala as-sahih fa huwa qawl al-akthar. Inda sahabi ya ce min as-sunnati ko umirna, to wannan hukmuhu ar-raf'. Wannan shine qawlu aktharil muhaddisin wal usuliyin. To tace an umarce mu an nukhrija fil idain al awatiqa, an umarce mu da mu fitar da sabagiji domin su je sallar idi. Sabagiji, awatiq jam'u atiqa. Atiqa din ita ce budurwa, macen da bata taɓa yin aure ba, wacce amma ta wuce shekarun budurci, ko saboda taɓin hankali, ko saboda rashin samun miji, ko saboda wani abu a cikin family, ko dai wani abu mai kama da haka.
To umirna an nukhrija al'awatiqa wa zawatil khuduri, hatta ma da wa'anda ake sa su a darbuka, amare kenan. Su ma amare an umarce mu fita da su. Wal huyyad, hammatan da suke cikin haila ma, an ya'tazilna musallal muslimina, su masu haila ba za su shiga wajen sallah ba, sai su tsaya daga can gefe su kaurace wa masallaci. Aw wa fi lafazin, aw lafazin kuma, kunna nu umaru an nukhrija yawm al-eid, an nakhruja yawm al-eid. Ana an kasance ana umartar mu da mu dinga fita ranar idi, mu dinga fita ranar idi, hatta nukhrijal bikira, hatta ma 'yan mata su ma mu dinga fita tare da su, min khidriha, 'yan budurwa wacce take cikin darbukar ta ma mu tafi da ita, wa hatta nukhrijal huyyada, kai an ce ma mu dinga tafiya da mata masu haila, fa yakunna khalfan nasi, sai su tsaya a can bayan mutane ƙauye guda, fa yukabbirna bi takbirihim, in an yi Allahu akbar su ma sai su yi, amma ba su yi sallah ba. Wa yad'una bi du'aihim, ana addu'a su dinga cewa amin, yarjuna barakata zalika al-yawmi wa tuhuratahu, suna neman albarkar wannan rana da kuma tsarkin da ke cikin wannan rana.
Malam, na malikiya sun ka samu mata aure ba su zuwa masallaci.
Sai dai su yi ta hanyar saddu zari'a, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda ya ba su dama, ai ba wanda zai hana. To. Qala rahimahullahu ta'ala: babu salatil kusuf. Kace musu shigo ne? Babin da yake magana akan sallah da take faruwa sakamakon kusufi. Kusufi kuma shine yanayi da ake samu na daban wanda yake shafar rana ko kuma ya shafi wata, ko kuma mu ce wanda yake shafar wata, wanda yake sawa wani haske na wata ya tafi. Akwai dalilai da suke janyo kusufi wanda masana ilimin hisabi suna faɗa cewa yana da alaƙa da tafiyar rana da wata, kamar yadda kuma akwai waɗansu dalilai da suke sawa wanda Ubangiji Subhanahu Wataala ke ƙaddarawa su ne suke sawa a yi kusufi, wanda daga ciki akwai, kowa da ya sani cewa rana da wata suna cikin ayatul lahil kauniya, kuma su ma kusufi da kusufi ɗin da girgizar ƙasa dukansu suna cikin ayoyin Allah da yake tsoratar da bayansa da su, ko kuma yake nuna musu, ko ya faɗakar da su, ko wani abu mai kama da haka, wanda manzala sama ya nuna mana cewa ba sa yin kusufi saboda rayuwar wani ko kuma mutuwar wani. Duk sanda kaga kusufi na rana ko kusufi na wata, to akwai wani dalili da wata hikima da ta sa Ubangiji Subhanahu Wataala ya yadda wannan kusufi ya faru. Wannan kuma shine babi na 28. قال رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله عنها أن الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبعث مناديا ينادي الصلاة جامعة، فاجتمعوا وتقدم فكبر وصلى أربع ركعات في ركعتين وأربع سجدات. An karɓo daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ke cewa wata rana rana ta kisfe a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sama ya tura dan shela ya shela cewa ku halarci sallah ta take haɗa ku gaba ɗaya, as-salata jami'a, unadi salata kenan jami'atan, ko ihduru as-salata jami'atan. Kawai sai sahabbai suka haɗu, manzon sama ya zo wa salla arba'a raka'atin fi raka'atayn, sai ya salla raka'a biyu yayi, amma kuma ruku'u huɗu. Raka'a farko yayi karatun Fatiha, yayi doguwar sura, sannan yayi ruku'u. Da ya ɗago sai ya sake karatun Fatiha, ya sake yin sura, ya sake yin wani ruku'un, sannan ya ɗago ya yi sujada, ya ƙago ya ƙara yin sujada, sannan ya sake ɗagowa ya kuma maimaita wannan ruku'u biyun, sai ya zama arba'a raka'atin fi raka'atayn wa arba'a sajadat. Yayi sujada huɗu, dama kuma sujada huɗu ake a sallah raka'a biyu. To amma ruku'u an saba biyu ake, amma a wannan lokaci sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruku'u huɗu. قال: عن أبي مسعود عقبة بن عامر الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi yukhawwifu bihima ibadahu wa innahuma la yankasifani li mauti ahadin minan nasi wala li hayatihi, fa idza ra'aytum shay'an fasallu wad'u Allah hatta yankashifa ma bikum. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa lallai rana da wata ayoyi ne guda biyu cikin ayoyin Allah masu tarin yawa. Allah yana amfani da su wajen tsoratar da waɗanda ya so a cikin bayinsa. Kuma ku sani cewa rana da wata ba sa yin kusufi saboda wane ya mutu ko wane an haife shi. Domin mutane ya yi daidai da lokacin rasuwar Ibrahim ne, ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ake cewa in kasafati shamsu li mauti Ibrahim. Sai manzo Allah sama yake cewa inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi yukhawwifu bihima ibadahu wa innahuma la yankasifani li mauti ahadin minan nasi wala li hayati, fa idza ra'aytum minha shay'a, idan kun ga ko kisfewar wata ko kisfewar rana, to fasallu, ku tafi ku yi sallah, wad'u Allah hatta yankashifa ma bikum, kuma ku ci gaba da roƙon Allah har Allah subhanahu wataala ya yaye muku halin da kuke ciki. Wannan shi ma dalalar sawadiha ce akan hikimar da ta sa ake yin kusufi. Sauran hadisi biyu ko. Qala an Aisha radiyallahu anha qalat: khasafat ash-shamsu ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa salla bin nasi, fa atala al-qiyam, thumma raka'a fa atala ar-ruku' ثم قام فأطال القيام وهو دون القيام الأول، ثم ركع فأطال الركوع وهو دون الركوع الأول، ثم سجد فأطال السجود، ثم فعل في الركعة الأخرى مثل ما فعل في الركعة الأولى، ثم انصرف وقد تجلت الشمس فخطب الناس. To manzo Allah sallama yayi wata rana an samu kisfewar rana a lokacin manzo Allah sama. Manzo Allah sama ya tashi yayi sallah, ya jagoranci mutane a sallar, yayi tsayuwa karatu mai tsaho wanda ya kai a ce an karanta Suratul Baqara kamar izufi 4 da wani abu. Sannan yayi ruku'u, shi ma ya ruku'un nasa ya kai a ce an yi wannan karatun. Sannan ya ɗago, ya sake tsayawa kusa da irin tsayuwar farko, sannan ya sake yin ruku'u kusa da irin ruku'u na biyu, sannan sai ya ɗago, wa huwa duna ruku'il awwal, summa sajada, ya sujada, fa atala sujuda, ya sujada mai tsayi, thumma fa'ala fi rak'ati al-ukhra mithla ma fa'ala fi rak'ati al-ula, thumma sarafa. To dai idar wa qad tajallati shams, sai gashi har Allah ya sa rana ta yayi wannan halin da ake ciki. Fa khataba nasa, sai wa mutane khutba. To a cikin khutbar ne fahamida Allah wa asna alayhi, thumma qala: inna shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayati, fa idza ra'aytum dhalika fad'u Allah wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu. Kaga ana akwai ƙarin ku yi sadaka. Thumma qala: ya ummata Muhammadin, wallahi wallahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah min an yazni abduhu aw tazni amatuhu. Ya ummata Muhammad, wallahi law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wala bakaytum kathira. Wa fi lafazin: fastakmala arba'a raka'atin wa arba'a sajadatin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi babu wanda ya kai Allah kishi, musamman ya ga bawansa yayi zina ko baiwarsa ta yi zina. Ya ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kun san abin da na sani na al'amuran lahira da mutuwa da kabari, to da dariyarku ta zama kaɗan, da kukanku ya zama mai yawa. Wannan mun yi darasi guda akan wannan hadisin a karatunmu na Muwatta, yana da kyau a same shi a ji. Hatta wannan wallahi law ta'lamuna ma alam, saran manzo Allah sama ce, ba a wannan hadisin kadai ya faɗa ba. Na kawo duka hadisai dai, na tattara hadisan da manzo Allah sama ya ce wallahi law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira. Wa fi lafdhin fastakmala arba'a raka'ati, manzo Allah sama ya cika ruku'u huɗu wa arba'a sajadatin, da kuma sujada guda huɗu. قال عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خسفت الشمس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فقام فزعا. Sai manzo Allah sama ya tashi a firgice, yakhsha an takuna sa'a, yana tsoron kada ya zama alkiyama ce za ta tsaya, hatta atal masjida faqama yusalli. Take gashi ya zo masallaci, ya tashi yana sallah, bi atwal qiyamin wa ruku'in wa sujudin ma ra'aytu yaf'alu fi salatin qat, ban taɓa ganin ya tsawaita ruku'u da sujada kamar haka ba. Summa qala: inna hadhihi al-ayati allati yursiluha Allah ta'ala la takunu li mauti ahadin wala li hayati, walakin Allah yursiluha yukhawwifu biha ibadahu.
Fa idza ra'aytum minha shay'an fafza'u ila dhikrillahi wa du'a'ihi wa istighfari. To a nan yayi ƙari akan ku maza maza ku zabura zuwa ga zikiri da addu'a da istighfari. To ina ganin za mu dakata a nan, mun cika lokacin namu har mun tumfaye. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mun tsaya, za mu tashi istisqa da khawf.